Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Nur Iman na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Hamna ta taho gidansu Abdulrahim, inda kuma bayan zuwan ta tarar da su a zaune a falo, Umma da Hafiz. Maimakon ta shiru, sai ta ƙara ƙarfin ihunta, ta je gaban shi ta tsaya. Tana, "Baka isa ba wallahi, baka isa ka cuce ni ba, azzalumi macuci." Ta ƙara ce da matsanancin kuka. A zuciya ya miƙe ya nufi gaban TV stand ɗin Ummu, ya fusgo wayoyin wutar da ke wurin yayi kanta. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Ihun da ta tsala ya sa Abba shigowa da sauri, dama yana gab da shigowa falon. Da sauri ya riƙe hannun Abdul da yake shirin sauke mata bulalar. Yana, "Subhanallahi. Abdulrahim, matar taka ta sunna?" Tsabar bacin rai jikin shi har rawa yake, ce, "Abba, na gaji wallahi. Na gaji da halin Kubura. Wata rana zan iya karya ta in bata kiyaye ni ba." Ummu cikin mamaki ta ce, "Lalle Abdul ka cika. A gaba na ka kalli cikin idanuwa na ka ce za ka karya ƴar uwarka kuma matar aurenka? Ke Hamna, me ya haɗa ku?" Hamna da ke jikin Ummu tana aikin kuka ta ce, "Ummu, aure na ji ana ta magana a gari zai yi. Da na tambaye shi ne wanka mun mari har biyu." Ta faɗa tana ƙarasawa da kuka sosai. Cikin tsananin shock Ummu ta ce, "Aure Abdul, da gaske take yi?" Shiru Malabe, cikin tsawa ta ce, "Na ce da gaske aure za ka yi? Da izinin uban wa?" Abba ya ce, "Ya isa haka Rashida, aure zai yi kuma jibi insha Allahu. Idan Allah ya kai mu, kuma ba da izinin kowa ba, sai da izinin mahaifin shi. Ke kuma ki shiga hankalinki." Ya wayar da kallonsa wajen Hamna. "Ba zai yi ba wallahi Ahmad, ai ba kai kaɗai ka haife shi ba." Ba Abba kaɗai ba, hatta Abdulrahim da Hafiz da Zara da ke sakowa daga sama sai da ta kaɗu don jin furucin Umma. Ba su taɓa ji ba duk tsawon rayuwarsu, ba su taɓa ji ta ɗaga murya ba saman ta mijinta sai yau. Sannan kuma ta kira shi da sunan shi. A bakaran kanshi zai iya cewa bai taɓa ji ta kira sunan shi haka ba sai yau. Dan ne mamakin shi ya ce, Na rantse da Ubangiji sai Abdulrahim ya auri Sauda. Duk duniya ba wanda ya isa ya hana ni sai mahalicci na. Ko da kuwa shi Abdul ɗin ne ya ce ya fasa ko mai martaba, to bai isa ba. In kuma kika ga Abdul bai zama mijinta ba, to ki tabbata ni kuma sai na karɓi mijinta. Na gaya miki. Jiyawa ya kan Abdul ya ce, "Kai kuma wallahi duk sanda na ji ko a labari ka ƙara ɗaga hannu ka da matarka, sai na yi mugun saɓa maka. Sai na ɓata maka rai. Wane irin namiji ne mai dukan matarsa? Ɓata maka rai ta yi, to me yasa ba za ka hukunta ta ba ta hanyar da ya dace? Wawayen mazaje marasa sanin darajar mace su suke dukan matansu." Sai kuma ya sassauta murya ya ce, "Allah maɗaukakin sarki sai da ya ginda sharuɗa har uku kafin ya kai kan duka. Duka ma ba irin wannan ba, na san ka sani. So please ka kiyaye." Ya juya kan Hamna ya ce, "Kubura." Ta ce, "Na'am." Ya ce, "Kin san baki fi ƙarfin zane ki ba ko? To duk sanda mijinki ya kawo min ƙara, sai na yi mugun ɓata miki rai. Shi ba sa'an ki ba ne, kuma ba wanda zaki yi wa rashin kunya ba ne. Kar ki ji na ce kar ya ƙara dukan ki, ki ce zaki buɗe mishi babin rashin kunya. Kar ki kuskura a fara jin kanki da ni." Bai ƙara kallon Ummu ba ya wuce ɓangaren shi. Malamu ma ya juya ya fice daga gidan cike da damuwa. Wai me ke shirin faruwa tsakanin iyayen shi ne? Ba zai taɓa zama silar samun matsalar gidansu ba. In har bai zama mai gyarawa ba, ai bai kamata ya zama mai ɓatawa ba. Ya fara kokwanton auren Sauda, sai dai in ya tuna halin da take ciki da wanda za ta shiga gaba, sai ya ji ba zai iya ba. Dafa shi ya ji an yi wanda ya sa shi ya juya, ya ga Hafiz ne. Fuskar shi ta bayyana damuwar da yake ciki. Shi ma cikin tashin hankalin ya ce, "Hamma, me ke faruwa?" A jiya zuciya Abdul ya sauke, sannan ya ce, "Kira Zara ka ce ta same mu a ɓangaren ka." Juyawa ya wuce fat ɗin shi, shi kuma ya kira Zara a waya, sai da ta fito ta iso inda yake, sannan suka nufi ɓangaren shi tare. A gide suka same shi kan kujera. Zama duk suka yi. Da ƙyar ya ce, "Zara, ba shi labari." Ba ɓata lokaci ta ba shi labarin Iman kaf. Sai da ya hawaye tsabar tausayi. Kallon Abdul ya ce, "Hamma, wallahi jihadi za ka yi in ka auri yarinyar nan.
In kuwa kana ganin saboda Hamna da Ummu ne, ka bari ni zan aure ta ko dan kwaɗayin ladar Ubangiji. Zan iya auren ta in ajiye ta a gidana ita kaɗai har abada ba tare da na ƙuntata mata ba. Zan zama mata uwa, zan zama mata uba, wanda zan zame mata gada, zan zame mata gata. In har ba san ya isa haka, Abdulrahim ya furta cikin sanyin shi, sannan ya miƙe ba tare da ya ƙara cewa ufan ba, ya fice daga ɓangaren. Motar shi ya shige ya fice daga gidan a guje. Ya jima yana yawo a gari sannan ya koma gida, wanka ya shirya cikin kayan baccin shi ya faɗa gado, amma bacci ya ki zuwa. Juyi ya dinga yi, tunani fal da yawa a cikin ran shi. Ya tabbatar zuwa yanzu Ummu ba za ta ce ba zai auri Iman ba saboda rantsuwar da Abba ya yi. Ya tabbatar ta fi kowa sanin Abba akan kalmomin shi. Sai dai ya san shi bata bar shi ba, kuma ba za ta taɓa barin shi haka ba. Da ƙyar ya samu bacci ya ɗauke shi ba tare da ya ji dawowa Hamna ba. Ya tabbatar Ummu ce ta hana ta dawowa. Da safe bayan ya yi sallah ya wanka ya shirya ya fito tare da gidansa ya nufa. A falo ya samu Ummu, daga ganin ta ka san bata samu bacci sosai ba, tsabar damuwar da ta ɗora wa kanta. Har ƙasa ya duka ya ce, "Ina kwana, Ummu?" In dutse ya tanka tufa Ummu ta tanka, kallon shi kawai ta dinga yi ba tare da ta iya cewa komai ba. A sanye ya miƙe ya shiga ɓangaren Abba suka gaisa. Abba sai da ya sa shi zama suka karya tare kafin ya miƙe ya fita zuwa school. Da ya ganta kuma sai ya ji ko duniya za ta haɗe ba zai taɓa fasa aurenta ba insha Allahu. Knocking da aka yi a ofis ɗin shi ne ya sa shi dawowa cikin tunanin shi. Da muryar shi da ke a sayen ya ce, "Yes, come in." Tura ƙofar ta ta shigo tare da sallama kanta a ƙasa. Nauna ya ajiyar zuciya sauke ta da kafe ta da idanuwan shi. A take jikinta ya ɗauki rawa, cikin rawar murya ta ce, "Ina kwana, malam?" Wata kasalalliyar murmushi ya saki da shi kaɗai ya san ma'anar shi. Ya ce, "Ayya, sai dai ba malam a ofis ɗin nan." Sam ta kasa ɗago kai ta ce, "A ina nufin Darta, ina kwana?" Ya ce, "Lafiya, me ke tafe da ke?" Ta ce, "Malam Audarta, na zo ne akan test ɗin da ka yi, ba ni da lafiya ne shi yasa ban yi ba. Kuma na turo da letter wanda na ba monitor ya baka, ban sani ba ko ya baka." Tunda ta fara magana idan shi ke limshe, wani irin murya Allah ya bata mai daɗin sauraro. Ganin yayi shiru ya sa ta ta zaci ko ba sauraron ta yake ba, hakan ya sa ta fara hawaye. Shikenan kwas ɗin shi ya dawo mata tun daga shi yayi shiru ya ƙi mata magana. Duk laifin Zara ne, da ta yarda sun shigo tare da wataƙila ya yarda ko don sabida ita. Amma gashi nan bata ma san, amma gashi nan yanzu ko kula ta bai yi ba. Bata san shekarta ta fito ba, da sauri ya buɗe ido tare da kafe ta da su. Ya ce, "O Allah, na shiga uku." Daga magana kuma sai kuka, ya ayyana a ran shi a fili kuma ya ce, "Ya aka yi haka ne?" Ta dago ta kalle shi. Da sauri ya kawar da kan shi, zuciyar shi na bugawa. Wani irin abu ya ji da bai taba ji ba daga kallon cikin idanuwanta. Bai ƙara kallon ta ba ya ce, "Ki je, zan yi shawara na ga yaushe ya kamata in miki make up test. Amma fa ban ce ki takura mun ba, ne zan yi tunani na ga ranar da ta dace." Tana share fuska ta ce, "Na gode sa," ko ba komai tana sa ran zai yi din. Fita je daga ofis ɗin ta nufi inda ta bar Zara. A nan ɗin ta tadda ta tana danna waya. Duka ta ɗaka mata a baya wanda ya sa ta miƙewa tana sosa bayan. "Mene miki?" Hararar da ta ce, "Da bai yarda zai mun make up ba, da na yi ta dukan ki har gobe da safe. Haka kawai kika kira ka ni sai da ni ta mishi kuka sannan ya amince zai yi." Dariya Zara ta fashe da ita har tana dukawa. Cikin dariya ta ce, "Kuka akan test ɗin?" Zuciya Iman ta juya ta fara tafiya. Da sauri Zara ta bi ta tana ta kiranta tana, "Bestie, tsaya mana." Tsaye Abba yake yana tambayar shi. Yana tambayar mijin Rahama ko zai iya aikar Rahama wata ƙasar yau. Cikin ladabi mijin ya tabbatar mishi da ko ina yake so ta je zai turo ta. Godiya Abba ya mishi ya kashe waya ya kira airport, dandana ya sa aka yi mata arranging ɗin tafiya Dubai. Mijinta na kashe waya ya dube ta ya ce, "Rahama, Abba ya ce ki shirya zai aike ki wata ƙasa." Waro ido ta tana cewa, "Wata ƙasa kuma? To bari in tashi in shirya." Ya ce, "Ki shirya suka birma ki kai su gidan Abba sai ki bar su a can." Amsa ta sannan ta miƙe ta shiga ɗaki cike da mamaki. Ina Abba kuma zai aike ta? Trolley karama ta ɗauka ta shirya kayanta yan daidai a ciki, ta ɗauko wanda za ta saka kayan sa Halima.
Sai ta tuna kuma ai akwai kayansa a gidan Abban. Mayafinta ta ɗauko tare da janyo trolley ɗin. Falo ta bar shi nan ta shige ɗakin yaranta. Kabir ta gani zaune gaban TV yana yin game. Halima kuma kwance akan gado yayin da Nani ke sawa Fuad kaya, wanda shine bata jima da yayewa ba. Tafa hannu ce ta ce, "Oya, a tashi za mu je gidan Granny." Da ihu suka tashi suna tsalle, dama a shirye suke. Ficewa suka yi bayan sun yi wa baban sallama. Direba ne ya ja ta zuwa gidan tare da juyowa da mota. Da sallama suka shiga falon. Daga yanda Ummu ta amsa mata, ta san ba lafiya ba. Yaran ma suna mata oyoyo, da ƙyar ta saka musu fuska. Su ma kuma da yake yara ne sai basu damu ba, suka haura sama abinsu. Zama Anti Rahama ce tana kallon Ummu ta ce, "Ummu, lafiya kuwa?" Ummu ta ce, "Ba lafiya ba Rahama. Burinku ya cika, shikenan ubanku ya sa Abdulrahim ƙara aure." Wani murmushi Anti Rahama ta yi kafin ta ce, "Dan Allah Ummu, yanzu dan Abdulrahim zai yi aure sai ki ɗaga hankalinki haka? Haba Ummu, sai ka ce abu ne zai yi." Katse ta Ummu ta da ya isa haka. Dama na san bayan ubanku za ku dukkanku, ba wanda zai iya tausaya wa Hamna, tana ‘yar uwarku. Miƙewa Rahama ta yi, ita wallahi ta yi murna sosai. Finally dan uwanta zai samu kulawa ya san yayi aure. Bangaren Abba ta yi tana mamakin me yasa take kiran ubanku ubanku haka, ba abun faɗan Ummu bane. Wataƙila Abba ya goya ma Abdul baya, shi yasa take jin haushin su duka. Da wannan tunanin ta ƙarasa falon, a ƙasa ta zauna tana gaida Abba. Amsawa yayi sannan ya ce, "Na tashe ki kina zaune ko? Na yi miki booking ɗin flight ne, zaki je Dubai ki haɗo wa babana kayan aure. Sannan ina so ki yi shi a gobe gaba ɗaya ki dawo jibi. Please." Kanta yana ƙasa ta ce, "To Abba, yaushe ne za mu wuce ɗin?" Ya ce, "Ƙarfe 4 na yamma." Ta ce, "To Abba." Har ta miƙe ya ce, "Ga wannan cheque ɗin, in bai yi ba sai ki yi magana." Ta ce, "To Abba," tare da ficewa. Darar ɗakin Zara ta nufa. A corridor ta gamu da Hamna tsaye tana waya, da alamu kuma da uwarta take magana. Ko kallonta bata yi ba, haka ita ma bata kalle ta ba. Bare kuma ta nemi gaisuwa. Suka gogi juna suka wuce. Girgiza kai te tana furta, "Alhamdulillah. Allah ya nuna mana gobe da rai da lafiya." Sai ta saki guda. Wani irin malolin bakin ciki ne taso wa Hamna, sai ta fashe da kuka tana cewa, "Umma, ba kin ji ba? Ki ji fa abin da ake cewa. Ki ji fa, wai gobe ne auren, dan Allah ni dai ki zo. Ga ƴan wanki nan sai wulakanta ni suke yi." Sakin murmushi Rahama ta yi sannan ta fada ɗakin Zara. Zaune ta same ta bakin gado tana chatting, da gudu ta taso ta rungume ta tana, "Oyoyo Anti Rahama. Yanzu yan ukun ki suka zo za su takura min na kore su. Na sako zan miki oyoyo, Ummu ta koro ni." Murmushi Rahama ce ta ce, "Ke bar surutun nan da Allah, ki shafa min, ni ma yanzu in kirawo Kaltum in shafa mata." Zara ta zauna yayin da Rahama ta zauna gefenta. "Dan Allah Anti Rahama, kar ku tsani Iman saboda labarinta. Na tabbatar ba laifinta bane, tana da sauƙin kai sosai, ga sanyin hali, san ba ta da hayaniya bare wani hali na ki. Amma kaddararta ba ta zo mata da daɗi ba." Anti Rahama ta ce, "Ke ni ba surutu na tambaye ki ba." Nan Zara ta bawa Anti Rahama labarin Iman daga farko har ƙarshe, sai ga Anti Rahama tana kuka. Wanda hakan ya sa Zara ita ma yin hawaye. Sun jima zaune shiru kafin Anti Rahama ta ce, "Allah sarki baiwar Allah. Allah ya ƙara mata haƙuri da juriyar kaddara irin tata." Zara ta ce, "Amin." Anti Rahama ta ce, "Ai ko zan haɗa mata lefen da zai ba wasu ummanta da babanta da kuma wannan innan mamaki. Sai na zaɓa na darje zan ɗauko mata kaya. Abba sai dai ya yi haƙuri, aljihun shi ba ƙaramin kuka zai yi ba." Dariya Zara ta yi ta ce, "Wai ke ce za ki haɗo lefen?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa, yanzu haka da shiri na zo, ƙarfe 4 zan ɗaga Dubai." Ihu Zara ta yi cikin murna ta ce, "Ni wallahi biki ma na so a mata, a tura wasu Gwaggo Saratin nan da wannan Hamnan haushi sai ya kashe su." Dariya Anti Rahama ta ce, "Ke kin san abin da za a yi?" Girgiza mata kai ta yi ta ce, "A'a." Rahama ta ce, "Mu kirawo ne mu faɗa mata Abdulrahim zai ƙara aure, amma shi da Abba sun kiyaye mata event saboda Hamna. Ta sa a zo a yi a Yola." Zara ta ce, "Good idea." Kafin nan mu bata labarin Iman ɗin, sai nake ganin kamar ba haka aka bar ta ba. Ko da addu'a za ta taimaka mata, na san ne nasare. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.